Masu kallon mu, yau a cikin shirin namu na Akushi da Rufi, abinda za mu kawo muku yau wani girki ne na musamman, don abubuwan da na gani a gabana yanzu da za mu yi amfani da su, ku kanku kun san cewa abu ne na musamman. Abubuwan da za mu yi dai akwai farsi, akwai salad da kuma
Jibui.
To waɗannan kuma su ne abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi farsi: ana buƙatar albasa, soyayyen dankalin turawa, sinadarin ɗanɗano, lawashi, koren tattasai, tsokar kifi da aka turara, zaitun, masoro da kuma French bread. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi salad: ana buƙatar sweet corn, ƙwai, koren tattasai, karas, beetroot, albasa mai haɗe da lemo da vinegar, parsley, lettuce, cucumber, tumatir, parsley, mayonnaise da kuma yellow mustard. Sai abubuwan da za a buƙata idan za a yi jibui: ana buƙatar kwalaba, ruwan zoɓo, sukari, madarar gari, madarar ruwa, lemon gari na goba.
To masu kallon mu, kafin dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ni wannan abincin ma na 'yan wani ƙasa ne ne?
Wannan abinci abincin mutanen Senegal ne.
To fa masu kallon mu, yau kun ga ba wai Najeriya ba ce ba, tsallakewa muka yi muka yi tattaki har zuwa ƙasar Senegal, inda za mu gwada muku irin ɗaya daga cikin irin abincinsu. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma a tare da ni don gabatar da shirin akwai wata ƙwararriyar mai girki wadda muka yi babban kamu wadda za mu yi girkin tare da ita. Ba wata bace ba, zan iya cewa takwara ta ce, wato Malama Fatima Ubawaru. Malama Fatima, ko in ce takwara, a yau masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullah a madadin masu kallon mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda muka gaya muku, abubuwan da za mu yi akwai farsi, akwai salad da kuma To yanzu kuma wannan shi abubuwan kayan na menene?
Jibui. Wannan abubuwan kayan na jibui din ne.
To masu kallo, kuma kamar yadda kuke gani akwai zoɓo, akwai kwalaba da dai sauransu. Kuma idan muka kamar ta ɓangaren lafiya, za ku ga cewa shi zoɓo yana da matuƙar amfani ga jiki, ko in ce lafiyar ɗan adam, musamman kamar ga masu cutar hawan jini. Ana cewa su ringa amfani da zoɓo yanda ya kamata, yana taimakawa gurin sauƙaƙa musu wannan ciwon. Sannan ita a ɓangaren lafiya ma akwai wani abu da kwalaba take yi ne?
Eh, shi yana maganin gajiya. In mutum yana gajiya, in dai ya sha zai masa maganin gajiya sosai.
Ok. Eh. A hakan ta za a sha ko kuma za a sa ta ne da ruwa?
Za a haɗa shi kamar yadda aka haɗa haka juice ɗinsa da shi da zoɓon, akan iya haɗa shi ma shi kuma daban, shi ma kaɗai juice ɗinsa, ba sai an sa zoɓon.
Eh. To ai kin ga yanzu da kika ce juice ɗin shi, ga shi dai masu kallo wannan suna ganin shi, zoɓon ne da kwalaba.
Eh,
Ya aka yi aka samu wannan shi?
zoɓon ne da kwalaba. Shi zoɓon abun da aka fara masa, wanke shi aka yi, sai aka sa a tukunya. Daidai ruwan da zaki juice da shi sai zaki tafasa da shi.
Mm. Eh.
In ya tafasa sai ki tace, sai ki da wannan kwalaban haka sai a zuba ta a ciki.
Eh, sai a zuba ta kenan. Yanzu kin ga kamar wannan yadda masu kallo suke gani shine kin ga wanda aka tafasa aka tace.
Da yauwa shine wanda aka tafasa.
Yanzu to ita a hakan ta kenan sai a ɗauka sai a zuba a ciki.
Yauwa, a hakan ta kenan. Eh, sai a zuba lokacin da zafinsa.
Eh. So daga nan kuma sai a yi mishi yaya?
Sai a jiƙa shi haka, in ya samu ko ina sai a ajiye shi kamar 1 hour.
Mm.
Kamar yanzu lokacin ya jiƙa, in ya jiƙa yanzu sai mu haɗa shi kamar yadda za mu yi haka.
To yanzu masu kallo kun ga wannan shine dai muka nuna muku yanda za a yi shi, za a jiƙa ne a bar shi. Shi kuma wannan gashi wanda aka riga aka jiƙa. To yanzu shi wannan ɗin ya za a yi da shi?
Inda shi wannan za mu ɗauki whisker mu sai mu haɗa, sai sun haɗa jikinsu gabaki ɗaya, sai a tace shi, sai a haɗa su da sauran. Bismillah. Yanzu za a ɗauko abun tacewa Ana yi ana tacewa har sai abun kwalaban ya fita a jikinsa.
Ok, sai gaba ɗaya abin nan ɗin kwalaban ya fita kenan sai saura ƙwallo.
Eh, ya fita. Eh, saura ƙwallon kawai.
Kamar wannan ai za ta yi ko an fi son mai laushi sosai.
Eh, eh, wannan zai yi. Saboda ana son abun kwalaba shi ma ya fito. San shi ma yana maganin cholesterol da komai.
Wato kenan irin kamar in maiƙo ya maka yawa a jiki ɗin nan in kana shan kwalaba.
Yauwa, in kana sha kwalaba yana cire cholesterol, yana sa slim duka.
Eh. To masu kallo fa kun ji, musamman 'yan uwa masu ƙiba. Kun gani ma ba laifi ina da ƙiban nan ko ni ma ina da tsoka. So in kuna so ku yi slimming ku ɗan fito cas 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 cas, to zan iya cewa sai a gwada ko in ce a ringa amfani da ita kwalaba kenan.
Jibi.
To za a ringa yi ana ƙara ruwa ne ko kuma ba a buƙatar ƙarin?
A da wannan ruwan zaki saka saboda ana son ya ɗan yi kauri.
Yanzu in ɗan zubo miki shi kenan?
Eh,
To bari in ɗauko abin da dai kar in je na yi ɓari. In ƙara ruwan?
eh, ƙara yanda zai tace sosai.
So ina fahimta kenan ba wai da ruwa ake son shi ba kenan? Da ɗan kauri kenan ake so.
A da ɗan kauri ake so. Sai sa tun daga tafasan zoɓon zaki tsai da ruwan da kike so. Ya danganta daga yawan quantities da kike so juice ɗinki.
Ok. Eh.
Sai mu sa flavors ɗinmu sai mu jujjuya.
To ai gashi nan kusa da ke. To kin ga yanzu wannan masu kallo da kuke gani vanilla flavor ne. Shi dole sai vanilla flavor ake so a sa ko mutum zai iya saka wani flavor ɗin daban? Tunda kin ga akwai irin su a ce ko pineapple ko banana ko wanne, ko kuma dai dole an fi buƙatar vanilla ɗin.
Eh, a in kina so zaki iya sa pineapple ko wannan.
Ko su apple ko dai kowanne da kake so.
Yauwa, ko wanne da kike so zaki iya sawa, ko mai strawberry, duk wanda kike so dai. Ni da yawanci ina yi na fi amfani da vanilla.
Ai kin san yawanci ma ya fi ƙanshi.
Eh, ya fi ƙamshi.
To wannan masu kallo kafin ta gama zuba shi kamar da kuke gani akwai irin nau'in garin lemu da yake zuwa irin a sachet ɗin nan wanda idan aka saka shi aka zuba masa ruwa kawai so za ka iya shan abinka ba ma sai ka sa da sukari ba. To wannan shi ma irin wannan nau'in lemon ne amma wanda yake flavor ɗin shi na goba ne. Da haka shi ma gashi kun ga duka za mu juya a ciki.
Eh, sun saka shi. Kinga kamar haka.
To yanzu daga haka zan iya cewa ya ma sunan shi kika ce?
Jus buy.
To masu kallo wai jibui, jibui ko?
Jus, juice za a ce mishi da turanci juice.
G. So da French ɗin fa sake gaya min in tabbatar na eh.
Da French, inda French za a ce jus baobab.
Amma shi wannan kika ce jibui ko?
In jus buy, alal misali buy din da Wolof na faɗa yaren Senegal shine buy din.
Eh. Eh.
Amma inda French ne za a ce jus de baobab.
Ok, to kun ji masu kallo ko a ce ji da baobab. Eh, ji da baobab, eh na gane wannan ko kuma jibui, jibui na iya faɗa.
Jus buy.
Yanzu kenan mun gama jibui ɗinmu.
Eh, mun gama shi. Za mu sa a fridge ɗinmu yayi sanyi.
To masu kallon mu kun ga dai yadda muka yi shi wannan jibui ɗinmu, yanzu za mu ɗauka mu je mu saka shi a cikin na'ura don da sanyaya mana shi. Da haka kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. Inda yanzu kuma abin da za mu nuna muku shine yadda ake yin shi fasi. Fasi ko?
Eh, fasi.
Yawwa. Kuma waɗannan su ne abubuwan da duk za mu yi amfani da su. Na ga akwai albasa, ga dankali soyayye, ga mai, Ga mayonnaise, ga su kifi da dai su har albasa mai lawashi da sauransu. To yanzu kin ga kamar shi wannan kifin.
Eh.
Haka ake sayan shi irin na turawa ne na gwangwani ko kuma ya dai aka yi aka sarrafa shi?
A yanzu kamar wannan kifi ana iya yin ta ko da sardine ko kuma sukumbiya.
Mm. Mm. Ɗanyen kifi kenan.
Ɗanyen kifi ne, fresh ne.
Eh.
Sai ki wanke, ki bare, ki cire duk ƙayan da yake ciki.
Eh.
Sai ki daka ingredients kamar su garlic, green pepper, black pepper da attaruhu, parsley.
Mm. Eh, tabbas dan duk ga su ga alamu alamunsu.
Eh, ga su nan alamu a ciki. To in aka daka su, sannan a ɗau kifin nan da aka wanke, aka bare, aka cire ƙashin, sai a daka ta a ciki.
Eh.
In aka daka shi ya daku, sai a da sinadarin girki.
Eh.
Sannan sai a ɗau abun steaming a shashafa masa mai ko'ina, tunda kin ga kifi ne kuma ɗanye ne zai iya kamawa.
Mm.
Sai a rufe shi kamar minti 30. In yayi minti 30 za ki ga ya fara wannan fari-farin, sai ki san cewa eh ya tururu, sai a yayyanka shi irin yadda kike so.
Eh.
Ki sake rufe kamar minti 5 ko 10, to shi kenan sai a cire shi, sai a soya shi.
Mm. To yanzu kenan tunda wanda aka yi steaming ne mu yanzu kenan soya shi za a yi.
Eh, mu yanzu kawai za mu hau kan soyawa da haɗa sauce ɗin da za a ci da shi.
To yanzu in miƙo miki abin suya kenan.
To.
Za mu kunna wutan kenan ko?
Eh.
Wutan za mu sa ta ne da ɗan yawa ko kuma
A yayi daidai saboda kin ga kar ya je ya abun nan.
rage wutan? Ko za mu kashe wutan ne gaba ɗaya?
A za mu yi amfani da shi saboda za mu yi sauce ɗin albasa. Shi wannan kifin ya gama. Yanzu sauce ɗin mu za mu yi.
Za mu yi amfani da man ne ko za mu zuba?
Amma eh, man da aka saboda yayi taste ɗin kifi.
Eh.
Da man da aka yi amfani da shi kawai za a yi sauce ɗin.
To yanzu man za mu rage shi ne ko kuma daman iya wanda muke buƙata kenan?
A iya wanda mun saboda akwai yanda ake rage ta, sai ga albasan ba zai kalar da kike so ba.
Mm.
Yanzu in kin gama in mai ta miki yawa, za ki iya rage ta sai ki ci haka.
Haka ne. Mm. To ko zan iya ƙara miki wutan tunda kin ga da na ga za ki kwashe sai na rage wutar.
Eh, sai ya ɗan, eh, sai a rage wutan sai ya ɗan. Yanzu sai mu ɗauki wannan abubuwan da muka jajjaga sai mu sa a ciki.
To yanzu shi wannan jajjagen na me da mene ne shi?
Yanzu wannan jajjagen black pepper ne da masoro da tafarnuwa, attaruhu, koren tattasai.
Masoro kenan?
Shi muka ja.
Eh, shi ne aka cakuɗa masu kallon mu. Ba zan ce aka cakuɗa ba, su aka haɗa a ɗanyunsa, aka haɗa su aka daka su ya ba da wannan da kuke gani. Yanzu za mu zuba shi kenan shi ma a ciki.
Eh, za mu zuba, eh, zuba a ciki. Yanzu za mu iya ɗan sa gishiri kaɗan.
To za mu rage wutan ne ko za mu ɗan bar wutan?
Eh, sai mu rage wuta kaɗan. Yauwa yayi.
Kin ga kamar ni yadda yake gani kamar yayi mu buɗe mu gani ne?
Eh, mu buɗe mu gani. Yauwa yayi.
Eh.
Yanzu za mu ɗauko mustard ɗinmu sai mu saka. Babban cokali ɗin guda ɗaya.
To masu kallo kamar yadda kuke gani wannan mustard ne, gashi shi za mu zuba a ciki. Za mu ƙara ne ko sai?
Eh, bari na juya in na ga yayi shi kenan, in za a ɗan ƙara kaɗan.
Ina ganin yayi. Yanzu sai mu sa wannan green pepper mu da olive ɗin mu.
Shi kenan wannan ba a so ya ɗan dahu kenan, shi sa ake sa shi daga ƙarshe.
Eh, ba a yawa, shine last. Eh, shi daga ƙarshe.
To shi ma olives ɗin dukan shi za mu zuba shi?
Eh, sa shi duka.
To yanzu daga nan za mu bar shi ne ya ɗan daɗe yana.
Eh, shi kawai ya ɗan tururi kaɗan ne tunda ba a son green pepper ɗin ya dafu sosai.
Eh.
Shi olive dama already shi yayi. Yanzu kuma yana yin haka shi kenan, shi an gama sauce ɗin.
Kenan shi ne mahaɗin shi da kifi.
Eh, da kifi da dankali.
Eh. To yanzu za mu haɗa shi ne a nan ko kuma yaya? Ko dai mu.
Eh, za mu samu plate ɗinmu sai mu hahhaɗa shi.
Eh.
Haɗe da salad ɗin da za a yi.
Ok. Wato kai masu kallo ni yanda ma nake iya cewa, amma dai yanzu dai mun gama komi na fasi.
Eh, yanzu mun gama komai na parsley ɗin.
Haka ne.
Saura haɗawa.
To masu kallon mu, ni ma da haka zan iya cewa za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ci gaba. Inda yanzu kuma abin da za mu haɗa shi ne salad, kuma dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, kuma kamar yadda kuka jima daga sunan salad, kusan abubuwa ne na kayan marmari ne, za ba kayan marmari, vegetables dai, irin ganyaye ne da dai duk abubuwa da suke ƙara lafiya a jiki.
Vegetables ne.
Ga lettuce, ga green pepper, ga tumatiri, ga cucumber, ga karas, su beetroot da dai sauransu, wanda kuma duk mun san suna da matuƙar amfani ga lafiya a jiki. Kin ga kamar shi karas yana ƙara ƙarfin gani, ga tumatiri yana taimakawa gurin kaga musamman mu mata fatar jiki ta yi kyau.
Tumatir. Mm, fatar jiki.
Cucumber ma na san ana haɗa ta har irin slimming ma da muka yi magana ɗazu, ga kuma har da su ganyen parsley da dai sauransu.
Shi ma haka. Eh, slimming. Eh.
Don haka yanzu takwara, me za mu fara yi a ciki?
To yanzu zan wanke hannuna sai a fara haɗa salad ɗin da parsley ɗin akan tray ɗaya.
To yanzu kenan komi da komi duk an gama hahhaɗawa.
Eh, an gama hahhaɗa komai.
Sai zuwa teburin ɗanɗane.
Eh, sai zuwa teburin ɗanɗano.
To masu kallon mu, da haka zan iya cewa ku biyo mu teburin ɗanɗane don jin yadda za ta kasance. Daidai tun kafin dai amma gama na riga na fara santi, to na tabbatar cewa wannan abinci yau ba zai bani kunya ba. Ku biyo mu. To masu kallon mu, yanzu dai a yanzu wannan karan ina tunanin kafin na fara cewa komi, ga mazubi ko in ce faranti na da zan ci abincin a ciki, da shi ya kamata na fara ma kafin na ce wani abu. Wannan bari in fara ɗiban salad ɗin. Kin ga ya kamata ma fa a ce kamar rabi na ɗiba ko?
Rabin plate ɗin?
Eh mana, irin wanda aka zuba shi haka sai in kwashe kamar rabin shi.
Eh.
Tunda ai kin gani da ke muka yi wahalan abincin nan, ko in ce salad ɗin.
Gaskiya. Ai ni taya ki kawai na yi. Na taya ki ne.
A'a, masu kallo bai yadda ba, kar ta mun dabara ko gade kusan zan iya cewa yau rabi da rabi muka yi. Ok, ban ɗebo gurin ƙwan ba. Yauwa, sannan kuma bari na ɗauko shi kifin. Sai kuma masu kallon mu ga bread. To yanzu kin ga gashi na haɗa komi da komi a nan.
Eh,
Yaya zan yi na ci?
duk yanda kike so ki ci.
Idan zan gutsiri bread ɗin ne na haɗa da sauce na ci?
Eh, za ki gutsiri bread ki haɗa da sauce, ki dan haɗa kifi sai ki ci.
Kar fa lomar ta min yawa. To masu kallo, gashi kamar yadda kuke gani, bread ne da sauce ga kuma da kifi. To yanzu kin ga masu kallo an sake zuwa gurin, sai kin sake tuna min ya ma sunan wannan lemon.
Wannan sunan shi jibui.
To amma dai shi masu kallo kar a ce na yi abin nan da yawa, kin ga ga naki na zuba miki kuma ni ma ga nawa.
To na gode.
Yauwa. To ai sai kin ɗanɗana sun gani. Yauwa, kar su ce rowa ta ta fiye yawa.
To bismillah.
To masu kallon mu, idan kuna so ku sake kallon wannan shirin za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Idan kuma kuna so ku nemi wani ƙarin bayani ma ko kuma ku turo mana kuma irin girke-girken da kuka gwada, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel ko kuma shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Sannan kuma idan kuma kuna so ku shigo cikin wannan shiri duk za ku iya neman mu a shafukanmu na yaɗa zumunta. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance ta da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo. Kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku rangaɗas kamar yadda kuke ganin shi, akwai jagorar shirin gaba ɗaya wato Rakiya Usman, wadda idan babu ita ma sai a hankali. Amma dai kusan to bai dai na yi shiru bana bata kaza idan an yi. Sannan kuma baƙuwar tamu ta yau Malama Fatima Ubawaru. Malama Fatima, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To amin wa alaikum salam. Da kuma wanda ya ɗaukan mana hoto Awal Abdullahi Ali Jiga da kuma wanda ya ɗaukan mana sauti Bala Muhammad, Sanata Bala Muhammad ke da haka nake cewa mu huta lafiya, mu kasance tare da ku an shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo. Bisalam.